To dukkaninsu sabbaha lillahi, suna yin tasbihi ga Allah. Suna tsarkake Allah subhanahu wata'ala, kamar da Allah ya faɗa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, babu wani abu face yana wa Allah tasbihi, walakin la tafqahuna tasbih, amma ku ba kwa gane irin tasbihin da yake. Wa huwa al-aziz, Allah shine mabuwayi a cikin mulkin sa, al-hakim, gwani a cikin tsare-tsarensa. Huwa allazi akhraja alladhina kafaru. Allah ta'ala shine wanda ya fitar da waɗanda suka kafirta min ahlil kitabi, daga ma'abuta littafi, min diyarihim, daga gidaddajinsu. Allah shine ya fitar da su daga nan gidaddajinsu, su ne Yahudawan Bani Nadir da aka fitar da su daga nan Madina. Li awwalil hashr, a bisa tattarawa a karo na farko na tattarawa. Ma'ana an ce a karo na farko domin ba a taɓa yi musu irin wannan ba. Aka tattara su gaba ki ɗaya li awwalil hashr. Allah ya ce ma zanantum an yakhruju, ba su taɓa tsammanin za su fita daga wannan wajen ba. Suna ganin suna da ƙarfin da babu wanda ya isa ya fitar da su. Suna ganin sun yi ƙarfi, shine ma zanantum an yakhruju, ba su taɓa tsammanin cewa za su fita ba. Wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, domin sun sakankance, sun tabbatar, sun yaƙinin cewa ganuyoyinsu za su tsare su daga kamun Allah. Ma'ana wannan kamu da Allah ya musu, yadda Allah ya ɗora annaba a kansu, sun ɗaka wannan ganuwa da suka yi, yadda suka gano wannan tasu, ba wanda ya isa ce zai iya kutsawa ya ce zai fito da su. Ba suna ganin ma meye wannan. Amma fa atahumullahu min haythu lam yahtasibu, sai Allah ya zo musu ta yadda ba sa tsammani. Lamarin Allah ke ya zo musu ta yadda ba sa tsammani. Ba su taɓa tsammanin cewa abin da ya same su zai same su. Wanda jiya mun yi bayani a abin da ya faru gare su, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi sulhu da su akan zaman lafiya, suka warware wannan sulhu tun an yi ranar bayan an yi Badar sun tsorata, da aka yi Uhudu suka fara yin abin da bai kamata ba. Mun yi bayanin yadda abubuwan da suka dinga wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Daga cikin su ma akwai wani Ka'abul Ashraf ma, shine ya tashi da kansa ma ya tafi can Maka, yana zugo a Abu Sufyan, yana zugo Qurayshawa su zo su yaki manzon Allah. Har Abu Sufyan yake cewa da Allah muna ku ne Ahlul kitabi, wai da mu da Muhammadu wai akan gaskiya ne? Sai ai ku ne akan gaskiya, in ji Yahudawa. Sai ku ne akan gaskiya. Sai ce to amma ba zan yarda ba, in dai mu muna kan gaskiya, to ga Lata da Uzza ka zo kai musu sujjada inda muke musu sujjada. Sai dai yayi wanda kuma ya san hukuncin haka addinin su kafirci ne, amma saboda kawai tsabagen son duniya. Kuma har yanzu ana samun irin wannan a musulmai. Musulmi akan son duniya sai da addinin sa. Sai Allah shi alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat taghut wa yaquluna lil ladina kafaru haula'i ahada min alladhina amanu sabila ulaika alladhina la'anahum Allah wa man yal'an Allah falan tajid lahu nasira. Yanzu baka yi mamaki ba wanda muka ba su wani rabo na littafin Allah, wanda yake karanta littafin Allah, amma suke imani da jibtu da dago, suke wasu gunki sujjada, kuma suke cewa wai wa'annan su suka fi wanda suke imani shiriya. To saboda haka duk irin wa'annan abubuwa sun faru wanda ba sai mun ɗauki lokaci ba kure mana. Shi ne Allah yake cewa wa qazafa fi qulubihim ar-ru'b. Allah ta'ala duk sanda zai yi aikin al'amarinsa yana kawo sababi. Sababin da Allah ya kawo wa qazafa fi qulubihim ar-ru'b, sai Allah ya jefa razani a cikin zuciyarsu, suka dinga tsoron manzon Allah. Bayan sun ce yayi abin da zai yi da kuma ya tawo din manzon Allah, sai kuma Allah ya jefa razani a zuciyarsu, suka kasa fitowa su yaƙi manzon Allah. Yukhribuna buyutahum, suka dinga rusa gidaddajinsu bi aidihim, da hannunsu, wa aidil mu'minina, da kuma hannun mu'minai. Su da hannunsu shine lokacin da aka ce da aka ba su suka nemi wannan dama za su fita din. Annabi to su fita, amma kar abin da raƙumi zai iya ɗauka.
Suka yi dakon raƙumi guda 600. Suka fita, to da suka fito ɗin nan, to mutum zai fita haka sai ya ga ɗan wani abu ya liƙa shi yana so, sai ya miƙe sai ya ɗora. Wani kuma zai fita kuma sai, ah, to yanzu in na bar wannan ginin mai kyau, ai musulmai za su amfana. Baƙin cikin haka sai ya zage, sai ya rusa wannan ginin. Wai dan kada musulmi su amfana. Muna ma wannan ɗabi'a su ce. Haka aka yi a yaƙin Banu Quraiza, wanda Huyay ibn Akhtab da ya zo gurin shi shugaban Banu Quraiza, bayan ya zuga shi, sai ce to amma ba za mu yadda ba sai dai ka zauna a garinmu. In daɗi ne mu yi da kai, in rashin daɗi mu yi da kai, ce ya yarda. Da Huyay ya zauna a nan gano Banu Quraiza, da musulmai aka zo aka kewaye su aka kama su, ya sa riga mai ɗan karen tsada. Dama shi ne shugaban Banu Nadir, shugaban su wannan. Yana da riga mai ɗan karen tsada ta alhariri ta sha, sai ka ce to ya san cewa a ƙarshe dai mutuwa zai yi. To sai ina ka cewa to shi baƙin cikinsa zai mutu, amma musulmai su gaji wannan rigar, sai ya yaga rigar. Da ya fito, ya zo gaban manzon Allah, ya zo gaban sahabban manzon Allah, duk ya yaga rigar tasa, ya kikketa ta. Wai dan kada in an kashe shi musulmi ya amfani da wannan riga. Kaji wanda zai je duk zai je lahira, amma ka ji shi abin da yake ransa kenan. To saboda haka su a nan sai mutum zai fita, sai ya ga ƙofa mai kyau, ya yi gini, ya yi mai, sai ce kai, sai ya ɗauko, sai ya tsaya, sai ya rushe wajen. Kaga ya ɗora kansa aiki kenan. To sannan Allah shi kuma da hannun muminai, su kan muminai shine wani abin da suka yi musu. Suka ɗan fara ko suka ɗan yayyanki wasu dabinansu, suka ɗan ƙoƙona wasu kayan gonansu, wanda za mu ji abin da Allah ya faɗa game da wannan. To Allah ya ce da har suna rusa dukiyarsu da hannunsu, muminai ma suna rusawa. Allah ya ce fa'tabiru, ku wa'azantu, ku hankalta, ya ulul absar, ya ma abota hankali. Ma'ana ku izina akan wannan. Me ku izina? Shine duk wanda yake ganin ya isa, to bai isa ba a wajen Allah. Ku yi izina ga wayannan mutanen da suna ganin cewa sun fi ƙarfin annabi da sahabbansa. Suna ganin babu wanda ya isa, amma ga shi lokaci guda an ce su bar Madina. Walaula an kataba Allahu alaihim aljala, da ba dan Allah ya hukunta musu fita daga Madina ba, da ba dan haka Allah ya hukunta haka za a yi ba, la'azzabakum fid dunya, la'azzabahum fid dunya, da sai kun azabtar da su a duniya. Domin da ba dan Allah ya ga dama haka ba, sai Allah ya bari a yaƙi kamar yadda aka yi a yaƙin mai Badar. Sai su ki yadda din su fito a yaƙi za a kashe su. Ko kuma da Allah ya ga dama sai shi a kashe su kamar yadda aka yi wa Banu Quraiza, duk a kashe su. Kawai su Banu Quraiza laifinsu ya fi na waɗannan. Kuma Allah ya san cewa kashe su ɗin shine maslaha. In ba a kashe su ba, to za su addabi bayan Allah akan bayan Allah ba za su samu rahmar Allah ba. Duk wanda ka manzon Allah ya kashe shi, to maslaha shine kashe shi din. Allah ya ce, suna Allah ke cewa, da ba dan Allah ya hukunta ba, da ma da an azabtar da su a duniya. Wa lahum fil akhirati azabun nar, kuma azabar wuta ta tabbata gare su a ranar lahira. Zalika, wannan abin da ya gudana, wancananka, me wancananka a nan? Ma'ana fitar da su da aka yi. An gane ko? Fitar da su da aka yi, da kuma Allah ya ce zai azabtar da su a lahira. Wana wulaƙancin duniya da azabar lahira ta tabbata a kansu ne bi annahum shaqu Allah wa rasula, saboda sun saba wa Allah, sun saba wa manzon Allah. Sun yi fito na fito da Allah, sun yi fito na fito da manzon Allah. Duk wanda ya fito na fito da Allah da manzon Allah sai ya kaskanta a duniya, sai kuma ya sha wuta, sai ya sha wutar lahira. Allah kare daga wannan bala'i. Allah ka sanya masu sallamawa zuwa gare ka, masu biyayya gare ka, masu biyayya ga manzon ka sallallahu alaihi wasallam. Wa man yushaqillaha, kai kenan ashe ba su kare ba kenan. Wa man yushaqillaha, dukkanin wanda ya saba wa Allah, duk wanda ya fito na fito da Allah, to yi sani fa inna Allah shadidul iqab. Hakika Allah mai tsananin ukuba ne, yana da tsananin ukuba.
Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. To Allah ce ma sannan sai Allah ya ba mu labarin abin da ya gudana a wannan lokaci, lokacin da mu'mini suka dinga yanyanke wato dabinansu, suka dinga kona wasu bishiyoyinsu. To wannan abin da aka yi, su Yahudawa din sai suka ba da cewa a kun gaishe yana cewa shi annabi ne amma yana yin barna, ai annabin Allah baya barna. To Allah sai ya faɗa musu wannan, kamar dai inda yake faruwa yanzu ko mutum sai ya je a'a sai ya fasara aya ko hadisi da irin tunaninsa, ya ce wannan a'a wannan ai ya saba kaza ya saba wa kaza da tunaninsa. To sai Allah ya ce ma qata'tum min linatin, abin da kuka yanke ya ku mu'minin min linatin na daga bishiyar da dabinai ɗin nan, aw taraktumuha qa'imatan, da kuma wanda kuka batta a tsaye ala usuliha akan tushiyarta ba ku sare ba, kun sare wasu ba ku sare wasu ba. To hakan da kuka yi, Allah ce fa bi idinillah, kun yi ne da izinin Ubangiji, da umarnin Allah, da nufin Allah, da yardar Allah. Kaga wannan aya, irin wannan aya suna da matuƙar muhimmanci musamman ga waɗanda suke da raunin imani. Ka san shi wanda yake da imani mai ƙarfi, an ce wannan daga Allah ne ko daga manzon Allah ne, ko da ya kwalwarsa ba ta bashi wannan abun ba, to ya san cewa shi ne bai fahimta ba. Amma aikin Allah daidai ne, aikin manzon Allah daidai ne. To amma wani lokacin sai a yi mutum bayani saboda masu ƙarancin imani, kamar wannan kenan. Ƙona bishiyoyi da mai ba daidai ba ne ba. To amma ya manzon Allah yayi, Allah ne ce yayi. Tunda Allah ne ce ai maslahar yin wannan, da me yasa ba a san barna? Domin ba maslaha a ciki. To barna ku da yake akwai maslaha a cikin ta, sai a yi ta. To shi Allah ya kawo wannan da izinin Allah aka yi wannan. Ba zai gano da makamancin wannan a cikin Alƙur'ani wanda da ba dan Allah ya yi bayani ba, kamar misali a Annabi Yusuf alaihi salam ko lokacin da yake so ya ɗauki ya riƙe ƴan uwansa, an gane ko Binyamin, sai ya umarni a ɗauko kwanan sarki ko aka sa a cikin kayan ɗan uwansa, ya ce ayyatu al-hiru innakum lasariqun. Kaga ai wani zai ce a'a, to ya annabin Allah zai musu sharri, zai yi kaza, ai wannan ba ya za a sa masa da Allah ya wani ce kaza lika kidina Yusuf, wannan haka muka shirya ga Annabi Yusuf, mana da izinin Allah ne. Saboda me ma kana li ya'khudha akahu fi dinil malik illa an yasha Allah. Domin a hukunci na mutanen Annabi Yusuf ba zai iya riƙe shi ba, amma a hukunci na mutanen Falasɗinawa Kan'anin da suke nan, su wannan idan mutum ya sata to ya zama bawan wanda ya masa sata ne. To Allah shi mun ka shirya haka. Haka na kace to ya ake za a mai a haka Allah ya shirya shi na da Yusuf.
Haka ma suratul Kahfi, cikin Kahfi, a wannan bayanan da aka yi na fasa jirgi da.
An gane? Eh? A na jirgin ruwa da abin nan ba, kaga shi wannan kaga na Khidir ya fita jirgin ruwa ya kashe yaro, wanda jiya mun bayani akan kashe yaro ko ya kashe yaro, duk wannan a zahiri barna ce, mutum in ya ji barna ce, amma a hakikalin al'amura fa maslaha ce. To kaga da ya kare jirgin ruwan nan Khidir, kaga ai kai ai barna ce ko, amma akwai maslaha. Wannan shi ne rayuwa. Idan an ce abu lamarin wahayi ne, to in dai baka gane, in dai wani, to akwai abin da kai baka gane ba. Ba za ka yi na fito da shi ba, ba za ka yi abin da fito na fito ba. A to a rayuwa ma kake sallamawa wanda ya fi ka kwarewa akan wani al'amari, wanda ya fi ka kwarewa akan wani al'amari. Yanzu ka je gun likita zai maka baka ga yi wannan yi wannan, sai ka aikin sa ne ko? Saboda kai saboda ka sallama ya fi ka kwarewa akan wannan, sai ka kuma ga rabbul izzati. Allah ya ce wani yukhzi al-fasiqin, ya ne da izinin Allah don kuma wani yukhzi al-fasiqina, don kuma a bakantawa wajen wani yukhzi al-fasiqina, dan Allah kuma ya bakanta wa fasikai, su ne Yahudawa, don a bakanta musu. Allah ya ce wa ma afa Allah, abin da Allah ya Ya koro wa manzon Allah. Wa ma afa Allah, abin da Allah ya koro, abin da Allah ya bayar. Nan ba za a faɗi ne hukuncin ganimar da aka samu a nan hai a nan abin a Banin Nadir. Me hukuncin ganimar da aka samu? To Allah shi abin da Allah ya bayar ya koro na ribar yaƙi ala rasuli ga manzansa minhum da gare ku, fama aujabtum alaihi min khayr, ma'ana bo kai ɗauki ba min khairin daga dawakai wala rikabin ko kuma raƙuma, bo kai ɗauki ba, bo ku yaƙi ba. An gani wanda tsakanin Madina da nan garin kun yi tafiya je mil 2 kuka zo kuka tsaya a baki kuma suka sallama suka fita, amma ba a yi gudu ba a yaƙi ba. To ba a yaƙi ba, sai Allah yake cewa walakin Allah, a to ya aka yi? A Allah yusalli rusulahu ala man yasha. Allah yana ɗora manzansa ga wanda ya so, ga alaman ya sha ga dukkanin wanda ya so. Allah ne ya ɗora manzan Allah akan su ku yaƙi ba. Allah ya jefa razani a zuciyarsu sai ga cewa ba za su fito su yaƙi ba, da su yaƙi ba su sallah ba. Kuma aka samu dukiyar ba a yaƙi ba. Ya aka yi? Allah ne ya ɗora manzansa a kansu. To ma'ana nan shimfiɗa aka yi cewa wannan dukiyar da aka samu Allah ne ya ɗora manzan Allah a kan makiya Allah, ba yaƙi aka yi ba. Ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir. Dama wa Allah mai iko ne a dukkanin komai. Daga cikin ikonsa shine yadda zai ba da rinjaye ba tare da an yaƙi ba. Ma afto wanda kamar shimfiɗa aka yi, to za a faɗi hukuncin wannan dukiya ne. Ma afa Allahu ala rasuli, abin da Allah ya bayar ga manzansa min ahlil qura, na daga alƙaryatu wanda ba a yaƙi ba, irin su Bani Nadir, irin su Khaybar, irin su Fadak, irin su Banu Quraiza, duk waɗannan abubuwa duk ba a yaƙi ba, amma kuma a samu dukiya mai yawa. To irin wannan dukiyar ga hukuncin ta, falillahi walil rasul, hukuncin ta yana ga Allah, yana ga ma'aikin Allah. Ma'ana wannan dukiya ga masu ita, falillahi tana ga Allah, walil rasuli tana ga wannan manzo, tana ga manzon Allah, wanda su za su tasrifi a kanta akan abin da yake maslaha addini. Wani dil qurba, sannan tana ga me? Tana ga makusantan manzon Allah, su ne Banu Hashim da Banu Muttalib. Yaya aka yi aka ba su? A dan lamarin shari'a kenan. Aka ce da aka ce kada a ba su zakka, kada a ba su sadaka, sai su kuma a ba su fai. A ba su fai. Ma'ana saboda me aka ce kada a ba su fai? Ba za su karɓi wannan ba, amma su karɓi me? Wannan. Wannan shi ne shari'a. To mu nan idan akwai ina sharu yake ne? Ina sharu wajen ina sharu Bashir? Ina sharu Musa ba lafiya ko? To ina sharu Bashir? To su yanzu ba za a ba su zakka ba, ba za a ba su sadaka ba. To in su ba su da kuɗi, me za a ba su kenan? Sai a ba su kyauta ko? Sai a ba su kyauta. Kaga ƙasar Saudiya su suna da albashi. Suna da albashi. Saudiya har yanzu suna da albashi. Idan za a akwai wanda muka zauna da su suna da cikin Ahlul Bait. Amma su dama sai an je an binciko kana da certificate. Sai an je an kai abin nan Sham, abin nan, sai an kai Morocco, sai an kai Yaman, sai an kai wannan. Ina ne wannan ƙasar ne? Eh? Dole ko? Eh, duk da yake nan akwai jinin Hassan da Hussein suna nan har yanzu. Dan an san su. In ka samu ma sai ya kawo maka shi, ni dan wane ne, dan wane ne, dan wane ne, har ya kai ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su suna da certificate, da ba sai an aika, sai a baka certificate shikenan. Duk wata ka je ka karɓi salari ka sa a aljihu. Eh, kyauta ce wannan. Tunda ba a baka zakka ba, a baka sadaka. Amma su ne yanzu ko? Na nan Najeriya ko? An ga sarka maka. To almuhim ne, wani bil qurba, to daga cikin hukuncin wannan fai akwai kuma rabon Makusanta manzon Allah. Wal yatama da kuma marayu. Marayu su ai marayu? Yara ƙanana da iyayen suka rasu, to za a ba su ne wannan dukiyar su ma suna da rabo. Wal masaki da miskinai, wa bin sabil da ɗan tafarki wanda guzurinsa ya yi, to duk a cikin fai'i za a ba su. To wannan fai'in din nasu. Akwai bambanci tsakanin fai'i da ganima. Ganima shine wanda Allah ya raba a cikin suratul Anfal, wa alamu anna ma ganimtum min shay'in. Sai dai wa'annan mutanen da za a ba su fai'i kuma suna da ɗaya bisa biyar na ganima. Fa'ana lillahi khumsahu wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa'ana lillahi khumsahu wa lirrasul wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabili in kuntum amantum billahi. Wa'annan wanda ake ba wa fai'i, amma a dama a cikin ganimar yaƙi kuma suna da ɗaya cikin biyar. Ma'ana na kawo ganimar yaƙi sai a ware ɗaya cikin biyar, shine humus. Muna nawa ne ganimar yaƙi? Misali a ce kamar a raƙumi kaza ne, sai a ware ɗaya cikin biyar. To ragowar hudun shi za a rabawa mayaka. Wannan ɗaya ɗin kuma to shi ne ake fitar da kasan Allah, da kasan manzan Allah, da kasan a makusanta manzan Allah, da kuma marayu da miskinai da ɗan tafarki. To haka ake fitarwa. To amma shi fai'i ga baki ɗaya nasu. Shi sa da aka samu wannan fai'in an ce ga Allah ko, to manzala da ya tashi ana bashi wannan fai'i, sai ya a wannan fai'in na Banin Nadir, mun bayani a jiya ko, sai ce ina muhajirun na farko wanda suka hijira da farko ɗin nan, wanda suka kowa shan wahala, annabi duk sai ya ba su. Sannan Abu Dujana da Salim ibn Hanif da mutanen Madina ne, amma suna cikin rashi, su ba sai aka ba su. Maza kenan wannan dukiyar duk sai aka ba wa wani muhajiru, kuma aka ba wa mutum biyu daga cikin al'ansar. Haka manzon Allah ya yi hukunci. Sannan kuma daga nan ne kuma annabi yake ɗiba abincin shekara nasa. Za a yi na shekara, ragowa kuma duk sai da su a cikin maslaha ta musulmai. An ajiye na shekara ɗin kuma ba ma ya kaiwa shekara ɗin. In wani ya zo sai a ɗiba a bashi. Wata ran babu ɗin sai a ɗiba a bashi a zauna babu. Haka ake yi. In kana so ka zama Ahlus sunna na gaskiya, kai ma idan kana da kwano, ragowar kwano biyu a gida, wani zai ka bashi ko sai ka sha ɗauko a bashi. Wato wannan sunna ta da nauyi ko? A ya da ai irin wannan sai na Abubakar. A sai na Abubakar. Ya ƙwarai kuwa. Ai ka san dama ai imanin hawa hawa ne. Eh, shi da bazan Allah ai wani in zai irin wannan kyautar annabi sai ya hana shi. Amma wani in zai yi baya hana shi. Eh, saboda su wannan sai na Abubakar da ya ɗauko dukiyar ga baki ɗaya ya bayar. Aka ce me ka bawa iyalin kai ce ya bar musu Allah da manzon Allah. Ya kaga annabi sai karɓa, ya san zai iya ne. Amma kaga wani ko in ya wata ce a ka dan ajiye a gida. Eh, ka dan ajiye a gida. Eh, to sai ce sai ce kai to haka alqur'ani me yasa wannan aka tsara kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum, domin kada a ce dukiya tana kai kawo ne a tsakanin wato mawadata daga cikin, ma'ana mawadata kawai. Eh, ga wasu mawadata suna iya zuwa yaƙi, suna iya kaza, to ba kada ta tana sa ido akan wannan. To tunda an samu wannan, bari a nemo waɗanda ba sa samun irin wancan ganima sai a ba su. Ko kuma kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum, saboda sabanin yadda suke a jahiliya. A jahiliya sun kasance aka samu irin wannan dukiya, to wajen da yawa shugaba duk zai ɗebe, kaɗan za a ba mutane. Da duk sai shugaba ya kwashe. To kaga a wannan ke. To tsarin musulunci babu irin wannan. Allah ya ce a ga yadda za a karkasa, a ba wani, a ba wani, a ba wani. Sai a kaga kamar wanda sai a kasa su, sai a ba kowane rabon. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin ƙa'ida ta tattalin arziki. Ma'ana tattalin arziki a yi ƙoƙari yadda yaya za a yi arziki zai dinga zuwa a hannun Mutane. Amma arziki a ce ya takura ga wasu 'yan kaɗan daga cikin al'umma, ragowa kuma suna cikin talauci, to wannan ba daga cikin abin nan. To daga cikin tsari na daula shine yaya za a yi kada a takaita arziki a wasu mutane 'yan kaɗan. In an samu wannan shi da ake samun a halin da ake ciki. Da yanzu duk halin da ake ciki na kuncin rayuwa, yanzu wani yana nan yana da wasu biliyoyi ma na kaza, shi ya manta ma yana da su. Wani kuma yana nan kan cewa wanda zai ci yau saboda kada ya wuce kenan. Kaga akwai matsala. Shine kaga kamar na taɓa faɗa a nan ko sannan muka je wata lakca, wani mutumin inda ya zo ana tattauna akan issue ɗin yanayi da al'amuran rayuwa. Aka koro kan cewa mutane a duniya yanzu sun kai wajen biliyan 7 zuwa biliyan 8. Adadin mutane a duniya biliyan 7 zuwa biliyan 8. To amma dukkanin arzikinsu, to rabinsa yana hannun mutum 500 wanda suka fi kowa kuɗi a duniya. Mutum 500 wanda suka fi kowa kuɗi a duniya, to rabin wannan yana wajensu. Rabin ne wannan biliyan 3 da suke rayuwa a ciki. To wannan shine abin da aka ja kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum. Ko a tsarin kasuwanci ai akwai irin wannan. Za ga ana yi cewa idan kamfani ya yi abu, to amma akwai zuwa za su siya a wajen kamfanin, amma kamfani zai yi kuma ya je sayar da ɗaiɗaikun mutane, to wanda sai su gani ai ba samu wani abu ba ko akwai da tsarin da aka samu. To wannan kaga wannan wani babban yanayi ne na tattalin arziki. Wanda ka san yanzu yana ɗaya cikin abin da yake sa mutane wahala shine sana'o'in ma duk babu su yanzu. Duk technology ya ƙwace sana'o'i. Duk technology ya ƙwace sana'o'i. Akwai wani da na sani yana da aure da yaya. Abin da yake sayarwa recharge card, kati na waya ɗin nan. Kwanakin baya na gan shi, ya ka san yanzu ai ba sai na gan shi baya komai, shi ai ba ciniki yanzu. Saboda kowa yanzu a waya sai yake siya. Banki sun ƙwace wannan sana'a. Sun ƙwace sana'a. Ka gani? Banki sun ƙwace sana'a. To kai la yakuna dula. To irin wayannan tsare-tsare Allah ya mana mai kyau. Wa ma atakum rasulu fakhuduhu, abin da manzo ya zo muku da shi ku riƙe shi. Wa ma nahakum anhu, abin da ya hane ku fantahu, ku hannu. Wanda kaga an kawo ne fai'i ga abin da za a yi. Manzo kuma ga abin ga wanda ya bawa. Yaya bai ba wasu ba? Manzon Allah ne. Wa ma atakum rasul, abin da annabi ya zo muku da shi, abin da annabi ya umarce ku da shi, ku aikata. Abinda ya hane ku, ku hannu. Wannan shine shari'a. Kuma shine alherin bawa. Kuma wannan aya tana nuna mana kan cewa ashe manzon Allah yana yin umarni yana kuma hani. Saboda mai gashi aya ta faɗa ko in yi umarni a yi, in yi hani kada a yi. Ina za mu samu umarninsa da haninsa? A cikin me? Hadisansa. Ashe dan Kala Kato da ya ce Qur'ani kawai babu hadisai ya yi kuskure. Da ya ce a riƙe Qur'ani, ashe bai riƙe Qur'anin ba. Domin Qur'ani ne ya ce abin da annabi ya umarce ku ku riko da shi, abin da ya hane ku ku hannu. To ina za a samu wannan? A cikin me? A cikin hadisansa. Eh, wa wallahu wa taqullah, ku yi tsoron Allah, inna Allah shadidul iqab, hakika Allah mai tsananin hukuma ne. Kalmar mu tsaya a nan. Allah gafarta mana, Allah ka mana tuba, dukkan alheri Allah ka ba mu. Za mu iya karanta wayannan kuwa gashi